Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa jarumin TikTok, abokin Kamal Aboki, abokin ɗan Yarbawa wanda aka fi sani da suna mawaƙin TikTok Bari Sele rasuwa. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto akan rasuwar mawaƙin TikTok wanda aka fi sani da suna Bari Sele. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo maka a cikin wani tasha tamu mai albarka. Allah ya yi wa mawaƙin TikTok ɗin rasuwa ne sakamakon hatsarin mota da ya same shi a cikin jihar ta Katsina, inda ya ɗauki hanyarsa ta Katsina. A nan Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da hatsarin. Mawaƙin TikTok ɗin ya yi hatsari ne wanda daga baya kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Wannan rahoto da muke samu a yanzu haka shi ne wanda yake karaɗe kafafen sada zumunta. Mutuwar wannan zazzafan saurayi wanda ya fice a duniya, kowa ya riga ya san sa a shafin TikTok, Facebook, Instagram da kuma YouTube gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mutuwar matashin ta girgiza mutane da dama, wanda babban abokinsa wanda suke yin aiki tare, Nura S-Boy, ya riga ya tabbatar da cewa Allah ya yi wa Bari Sele ɗin rasuwa. Sannan kuma ɗayan ɓangaren kuma ɗan Yarbawa ya bayyana wa duniya cewa tabbas wannan abokin nasu ya riga mu gidan gaskiya. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, sannan ya mai rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Mutuwar wannan matashi ta yi matuƙar girgiza shafukan sada zumunta irin su TikTok, Facebook da sauransu. Wanda a yanzu haka matashi ne wanda yake kan ganiyarsa a shafin sada zumunta na TikTok. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya mai rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ya ji kanmu, idan tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da imani. A yanzu haka wannan labarin dai ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda yake yin trending a yanzu. Babu abin da mai sauraro za ka iya taimakawa wannan bawan Allah da shi face addu'a. Allah ya ji kansa, Allah mai rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Ku turo mana saƙonku na ta'aziyya ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment.